الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أيها المسلمون, إن من فضل الله تعالى على عباده أن من عليهم بشريعة جراء ترعى مصالح الخلق وتحفظها وتدفع عنهم المفاسد وترفضها, فما بناها على تحصيل المصالح وتكميلها وتعطيل المفاسد وتقليلها. ألا وإن من أعظم المصالح التي سعت الشريعة لتكميلها إقامة التعاون بين أفرادها وتقوية العواصر الأخوة في آحادها, رغبة في العمل الجماعي ومحبة في التكافل الاجتماعي. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وإن من أقوى مظاهر التكافل الاجتماعي بين المسلمين زكاة الفطر التي فرضها الله تعالى على كل مسلم في خاتمة رمضان شهر الصائمين, إرساء لدوائم المجتمع المسلم في المحبة والإيمان, وتقوية لمشاعر الأخوة والبر والإحسان, فيعيش المسلمون كلهم كأنهم جسد واحد برأفة ورحمة, إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والأمة. وحكمة مشروعية زكاة الفطر هي الرفق بالفقراء بغنائهم عن السؤال في يوم العيد, وإدخال السرور عليهم بالكفاية من الطعام وسد الحاجة واللبس الجديد. ‘Yan uwana muminai musulmai, hudubata ma kan zakar fidda kai ce da kuma wasu daga cikin hukunce-hukuncen idi. Hakika ‘yan uwana musulmai, yana daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala da yawa bayinsa da ya ainihin wato ɗora mu akan shari'a mai kyau wacce take kula da maslahar bayinsa, take kula, take kiyaye abin da zai jawo wa ɓanna, zai jawo ɓanna a cikin bayi. Daga cikin irin waɗannan wato falala da Allah ya yi wa shari'ar addinin musulunci shine tsayar da taimakekeniya tsakanin musulmai. Ubangiji ya shar'anta taimakekeniya a junanmu. Sakamakon haka ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta zakatul fitri ta zamo me? Ta zamo farilla akan dukkan musulmi a yayin da muka gama azumin Ramadana, wanda wajen gobe ko jibin Allah da za mu haɗa shi, don ƙara tabbatar da soyayya da imani a cikin zuciya da kuma ƙara ƙarfin ‘yan uwantaka. Yayin da kaga ɗan uwanka ya taimaka ma, sai ka ji a ranka lalle ɗan uwanka ne, ka ji ƙarfin ƙauna da soyayya ta shiga ta wannan taimakekeniyar da muke yi ta ba da zakar da kai, don mu zama kamar jiki guda ɗaya wajen tausayi da jin kai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, musulmai muminai kamar jiki ne ƙwaya ɗaya, ‘yan uwan juna ne. Kamar jiki ne a wata gaba, jiki ne ƙwaya ɗaya, idan wata gaba ta kamu da ciwo sai ka ga duk jiki ya kamu da ciwo, a kasa bacci, kuma ga rashin lafiya, ga zazzaɓi. Alhali zazzaɓin nan ko likitoci in ka je cewa za su yi, ai ba zazzaɓi ne na malaria ba, wannan ciwon hannun ne ya jaza maka. To haka muminai suke, haka musulmai ake so mu kasance. Don haka daga cikin hikimar shar'anta mana zakafin da kai jama'a shine tausayawa talakawa don a wadatar da su daga tambaya ranar idi. Ranar idi ba a buƙatar wani musulmi ya roƙo, ba a so, ana son shi ma ya zama ya wadata. Da kuma shigar da farin ciki a cikin zukatan ainihin muminai ta hanyar mai wadata su da abinci, wadata su da abin da zai zamo sun yi buƙatu, su sa sabo yadda kai ma ka sa sabo. Daga cikin hikimar wajabta zakafin da kai, tsarkake mai azumi daga wasu miyagun alfasha da mutum yayi.
Na maganganu da ya yi a wannan azumin, dan ba mamaki bai sani ba, duk da takatsantsan ɗinka ka yi wasu maganganun da ba a so na alfasha. Daga cikin hikimomi na wajabta zakafin da kai, ta zamo abinci ce ga miskinai da marayu da 'ya'yan marayu. An karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, farada Rasulullahi zakatal fitri duhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafathi wa tu'matan lil masakin. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa hassanahu an-Nawawi. Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakar da kai ta zama tsarki ce ga mai azumi daga me? Daga yashashshen magana da batsa da aka yi a tsawon kwanakin nan na 30 da muka ɗauka muna azumi. Da wahala a ce a bakinka baka faɗi wata kalma mummuna ba da ba a so. To in ka ba da zakar da kai ya zama ma tsarki. Dan haka a kula jama'a, kuma wajiba ce. Sannan hikima ta biyu, ta zama umatan lil masakin, abinci ne ga miskinai, wanda duk yake miskini wannan ranar ba a so ya talauci, ba a so ya bara, ana so ya wadata. Ibadallah, bayin Allah, an raba wannan zakka ne aka ce mata zakatul fitri saboda sababin wajabcin ta buɗe baki. Ranar da muka buɗe bakinmu shine ranar da muka gama azumi, sai yasa ake ce mata zakatul fitr, shine sababin wajabcin ta. Da zarar an ce yau azumi, yau an ga wata, rana ta faɗi, zakar da kai ta zama wajibi a kanka. Wajibatun ala kulli muslimin, wajiba ce akan dukkan musulmi, namiji ko mace, ƙaramin yaro ko babba, ɗa ko bawa. An karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama farada zakatul fitri, ya farlanta zakar da kai a watan azumin Ramadana ga mutane. Sa'an kwano ɗaya ake bayarwa na dabino in shi Allah ya hore ma, ko kwano ɗaya na sha'ir, ko kwano ɗaya na zabibi. Ala kulli hurrin, akan kowane ɗa aka wajabta ta, ko kuma bawa, namiji ko mace, minal muslimina, amma ga musulmai ta zama wajibi ba ga kafirai ba. Sai sa malamai suka tafi akan cewa musulmi ne kaɗai zai fidda zakka fidda kai, idan kafiri ya fitar ba ta yi ba. Wannan Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi. Dan haka wajibi ne a karan kan mutum shi musulmi ya fitarwa kansa zakka fidda kai, ya fitarwa da dukkan wanda ciyarwarsa take kansa, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Dan uwansa ne ko matarsa ce ko ta hanyar mallakar wannan mutumin yayi, shine bawa. Wajabcinta yana faruwa daga faduwar ranar ƙarshen ranar azumin Ramadana. Wasu malaman suna cewa kalmar da Annabi ya ce faradaha, farada Rasulullahi ala kulli muslimin, sai suka ce ba niya ba, sai dai in ba shi da shi ne. Wajibi ne ga ɗa namiji ya wa kansa da kansa, mace ta yi wa kanta da kanta ko tana ƙarƙashin mijinta. Ɗa namiji ya yi wa kansa da kansa, ƙaramin yaro ya yi wa kansa da kansa, bawa ya yi wa kansa da kansa, ba wani batun shugabansa ya mar. Saboda sun ce ala zahiri Annabi ya faɗa, idan ya zama ba yadda zai ne, ba shi da yadda zai, to sai majibantin lamarin nasa ya mar. Wannan batun ya fi rinjaye, ni ma na fi tafiya a kai. Gwargwadonta, ma'ana kakan samu mata masu kuɗi amma ba su bayar da kai ba, sai su ce mijinsu ne zai fitar musu. Zahirin nasin ya ce ala kulli hurrin aw abdin zakarin aw unfa min almuslimina, ala babu niyaba, tana da wadata ta fitarwa kanta, ba ta da yadda za ta yi sai ta me, sai mijinta ya fitar mata. Amma wasu malaman sai suka ce a'a, duk wanda kake ɗaukar nauyinsa kai za ka fitar mar. Amma wancan batun ya fi rinjaye. Gwargwadon abin da ake fitarwa kwano ɗaya ne na kowane abu da Allah ya hore, ko ce maka garinku. Annabi ya ambaci dabino ne da sha'ir, shinkafa, abinci, saboda shi ne mafi yawa a garinsu, su dabino, su sha'ir, su alkama, su zabib. Zabibi shine me? Shine busasshen inibi. Duk a zamanin Annabi duk akwai shi, ce ma kan Larabawa ne, amma mu yanzu ba ce ma kanmu bace. Min galibi qutil balad an kullu wahid, abincin da muka fi yawanci a garinmu shi za mu bayar. Wato ko da kwaki ne kenan, dan yanzu muna ci, sai dai inda da hali mala a narka kuɗin kwakin mana, a sai shinkafa mana, sai a ɗauka ta waccan ta waɗancan bayan Allah mana. Ina ganin tana da kyau yanzu a ɗauke ta. Fatawar su sai da nama wuya kenan, cewa da ya ce alkama, a iya ba da alkama kwano ɗaya ga mutum biyu, yanzu a iya ba da shinkafa kwano ɗaya ga mutum biyu. Ni ma ina kan wannan fahimtar, yanzu za a iya yi, Saboda yanayin rayuwar, ka ba wa mutum shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu, ya fi ka bashi me? Ya fi ka bashi kwaki kwano 2, ya fi ka bashi kwaki kwano 3. Saboda shinkafar nan wataƙila gobe da safe nan da nan za a iya me? Za a iya dafa ta a sa mata mai da yaji a ci. Amma kwaki ba zai maganin yunwa ba. Kwaki sai an samu kuli-kuli, in sun ci ba za su yi walwala da jin daɗin rai kamar yadda ko ina ake cin shinkafa ba. Saboda haka a ɗau shinkafa, idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka bayar a matsayin mutum biyu, tana kwaki kwano 2 a 1,500 biyar. Wannan fatawa sai da na Mu'awiya ya tafi kanta, sai da na Abdullahi ɗan Umar da Sa'id bin Abu Sa'id al-Khudri su suka ce a'a, yadda annabi yake a zamanin sa mu ma shi za mu, kai ma in kai hakan yafi. Samu shinkafa duk ka fitarwa kowa kwano ɗai ɗai. Amma baka da shi, hususan talakawa irin mu, kana da yar shinkafa ka kwano 5, zaka fitarwa da mutum 10 ka bayar, hakan yayi. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kunna nukhriju zakatal fitr, muna fitar da zakar da kai kwano ɗaya daga abinci, kwano ɗaya daga sha'ir, kwano ɗaya daga mai dabino, kwano ɗaya daga cikui, kwano ɗaya daga zabibi. Suka ce su ba za su canza ba, yadda ake bayarwa a zamanin annabi haka za su bayar. Mawa ya ce ni ko ina ganin alkama tana da tsada. Wannan fatawa duk malamai sun jinjina ta, ka ɗauke ta idan ka yi ba mu matsala, hususan a wannan zamanin. An gane da kwarin araba mutane masara, yanzu ka bashi masara sai dai je ya siyar, in ya siyar sai ya zo wataƙila ta bashi kwano biyun da zai yi yayi. Allah ya datar da mu, duk wanda kai yayi. Imam Bukhari da Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisi. Ana fitar da zakar da kai hatta ga ciki, in ji wasu malaman. Ɗan ciki ma, amma ba wajibi ba ne, wanda yake wajibin wanda aka haifa. Waɗanda ake ba zakar da kai, in ji wasu malamai, mutum takwas ɗin nan wanda Allah ya ambata cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa bani sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakimun, suratul Tauba aya ta 60. Wasu malaman sun ce a'a, fuqara'u da masaki ne ake bawa, saɓani ne na malamai. Saboda tunda an ce hadisin can shi ya ƙarfafa wannan fatawar tasu, annabi ya ce ɗa'umatan lil masakin, ya suka ce kawai daga cikin wannan da ake ba zakka a bawa miskinai kawai, shine wanda bai da abincin yau ballantana na gobe. Wasu suka ce a'a, wanda yake da abincin yau yana da na goben ma, ana kiransa fakiri. Innama sadaqatu lil fuqara'i, sai ya ce wal masakin. Sai suka ce fakiri ya fi miskini, dan shi aka fara faɗi. Fakiri wanda bai da abincin yau ballantana na gobe, miskini yana da abincin yau yana da na gobe, duk a bashi. Abin da aka fi so, fitar da ita kafin a fita sallar idi ga wanda ya ga zai iya. Amma fa ya halatta a ba da ita kafin idi da kwana ɗaya ko kwana 2, kamar yau za a iya ba da zakar da kai daga yau, don shaura kwana 2 yanzu ko kwana 1, gobe shaura kwana 1, yau shaura kwana 2, ya halatta. Amma me aka fi so? Ranar sallar a fitar. Amma in ka ga ba zai yi a gare ka ba, me yawa ka manta ko mai yawa wata sabga ta bujuro, an gane. In kuma aka bari aka je idi aka dawo, ya malam, ba za ta yi falalar da aka buƙata ba, sai dai ya zama wajibi ne akan ka ya kabatar, tana nan a matsayin sadaka. An karbo daga Ibnu Umar radiyallahu anhu ma ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni da a ba da zakafin da kai, a ba da ita kafin mutane su fita sallar idi. Imamu Muslim da Abu Dauda su suka rawaito. Sai dai a ruwaye Imamu Abu Dauda, qala Nafi'un, babban ɗalibin Ibn Umar, ya ce Ibn Umar ya kasance yana ba da zakafin da kansa kafin ranar idi da kwana 1 ko kwana 2. Kaga ya halatta. Imam Bukhari ya fitar da babi, ya ce kanu sabon annabi sun kasance suna ba da ita kafin ranar idi da kwana 1 ko kwana 2. Amma an shayo min fatawa a tsakiyar wannan wata mai alfarma a ce za a ba da zakka, ko farkon watan Ramadana a ba da zakka da kai, ba ta yi ba. Babu inda sabbai suka yi wannan fatawar. To kada ka yadda ka yi a yi ta kafin waya ce da idi, da ranar azumi ya kama a bayar, ko a tsakiyar azumi a bayar. A'a, shaura kwana 1 dai ko shaura kwana 2 dai da ranar sallah ya halatta, saboda aikin Ibn Umar, saboda aikin sahabbai. Kamar yau sai ka fitar. Wa qala Ibn Abbasin, Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce man addaha qabla salati, annabi ya ce wanda duk ya ba da zakafin da kai kafin a fita sallar idi, to fa hiya zakatun maqbula, zakka ce karɓaɓɓiya, Allah ya yarda da ta, zai karɓa. Wa man addaha ba'da salati, sai bayan sallah sai ka je ka bayar, fa hiya sadaqa, to ladan sadaka Allah zai baka, mina sadaqati. Kuma dole ne, Dole ne zakka faddakar ana binka bashi sai ka ba da ita, sai dai wanda bashi da shi. Wanda bashi da shi kwana ɗaya babu, kwana biyu babu, ta sare a kansa. Amma wajiba ce da dukkan ko ka je idin baka bayar kafin idin ba, in ka dawo sai ka bayar. Sai dai ba za ta zama ma waccan falalar ba ta tsarkaka daga tuba-tuban zunubanka, sai dai za ta zama tana nan a matsayin ladan sadaka daga cikin sadakoki. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani wa nafa'ani wa iyyakum fihi min al-ayati wa dhikril Hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي لا يستحق الحمد سواه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, شهادة تبلغ قائلها مبتغاه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مصطفاه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan wana muminai, mu kiyaye Ubangiji subhanahu wataala wanda shi ya halicce mu. Mu nemi taimakon Ubangijinmu akan biyayya a gare shi. Mu gode wa Ubangiji kan ni'imomin da ya yi mana kamar yadda ya umarce mu. Ya mana alƙawari zai ƙara mana. Ya alƙawarin matuƙar muka gode masa kan ni'imominsa da ya yi mana, zai lullunko mana, zai ƙara mana. ‘Yan uwana muminai, ‘yan uwana musulmai, haƙiƙa idi yana daga cikin alamomi na addinin Allah, wanda in aka ga garin da ba a idi to gari ne na kafirai. Kamar garin, duk garin da ba a idi gari ne na kafirai kenan. Dan haka duk inda kaga ana idi alama ce ta garin nan na musulmai ne. Shine ma'ana min sha'airillah, wata ni'ima ce daga ni'imomi da Ubangiji ya zabarar da mu, ya kwadaitar da mu mu gode masa. Dan ranar idi ya kira mu da mu gode masa. Mun yi ibada ta kwana 30 ko 29 ta azumin Ramadana, yau gashi kuma mun buɗe baki, an buɗe mana baki. Wannan ranar ni'ima ce. Hukuntar da wajibi ne a Allah yana da wasu ladabai da ya kamata musulmi ya aiwatar da su, ya kamanta su. Yana da wasu hukunce-hukunce wanda wajibi ne a san su. Daga ciki salatul idi, sallar idi din. Jama'a, sallar idi wajiba ce. Duk wanda bai je ba zunubi za a rubuta masa. Kana da rai da lafiya da komai, ba wani uzuri, ka je zuwa sallar idi, zunubi za a rubuta ma, wajibi ne. Allah ya ga dama ya yabe ma, an bai ga dama ya dage ka akan baka je sallar idi ba. Dan an ce wajibi, abin da an aikata shi za a samu lada, in ba aikata ba kuma za a rubuta ma zunubi. Allah yana cewa fa salli li rabbika wanhar. Sannan faɗin Ummu Atiyya tana cewa amarana Rasulullah, ya zama wajibi. Annabi ya umarce mu an nukhrija hunna, har mata su fita idi a sallah karama da sallah babba. Mu fitar da yan mata, yan mata ma su fita, masu haila su fita, kai wanda suke cikin gida ma ba sa fita su ringa fita, matan aure kenan su fita. Masu haila sai annabi ce in sun je su nisanci filin da ake sallar, su koma can baya. Amma me hikimar zuwan su? Don su halarci alkhairin da ake kwararowa a wannan rana, kuma su halarci addu'o'in da ake, don karɓaɓɓuya ce irin addu'o'in da ake a wannan rana. Kaga jama'a, ya kamata mu kula. Mafi yawa matan mu ba sa zuwa idi, amma yau da gobe ka je Sabon Gari za ka yi mamaki. Yau da gobe ka je Sabon Gari, duk kun ba su dama sun fita, suna cakuɗi da maza. Sai kai mamaki irin fitar da mata suke a garin nan. Tun daga 15 ga wata na ga mata sun fita, suna fita siyo takalmi da kansu. Kai ba za ka je ba, ka siyo a auna wa yaron, a koma ya ka ba matarka. Amma ranar idi ka hana ta fita, wanda shine wajibi. Fita kasuwa ba wajibi ba ne, sai in ya zama dole dole, to sai ta shiga ta musulunci ta kame kanta ta je. Mu kula. Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka fitar da wannan hadisi. Yana daga cikin sha'ira ta musulunci bayyananniya, sai yasa annabi ya dawama kan idi. Ba a taba ganin so ɗaya annabi bai fita idi ba, to sai ya zama wajibi ne. Raka'a biyu ake rak. An karɓo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce sallar adha, sallah babba kenan, raka'a biyu ake. Sallar fitr ma raka'a biyu ake yi. Wannan annabin ku ne ya lakanta mana haka, annabin mu ne ya ce ni haka. Imam Ahmad da Imam Nasa'i ne suka fitar da wannan hadisi. Sai ai kabbara a raka'a ta farko. A raka'a ta farko za a yi kabbara, bayan kabbara harama sai ai kabbara, kafin kuma a yi ta'awuzi sai a yi kabbara guda shida.
Liman zai shida, kuma za ku yi. A raka'a ta biyu kafin karatun Alƙur'ani sai ya kabbara biyar. Ana yi daga hannu a kowace kabbara, Allahu akbar, daidai kunnanka ko daidai ka faɗa, Allahu akbar, Allahu akbar, duk za iya. A karanta Fatiha a bayyane, a karanta Suratul A'la raka'a ta farko da Suratul Gashiya raka'a ta biyu. Kai duk wanda ya je a makara ta tsere masa ya rama ta, saboda wajiba ce. Ko ka matsa gefe guda karama, ko in ka dawo gida karama ta. Kai ko da zawal, ko da rana ta shige, rana ta gushe daga tsakiyar sama, za ka yi ramata in wani dalili ya sa ka makar baka halicce ta ba. An so yin kabarbari wanda suke kawai ba kaidi, ma'ana ba adadi. An so yin kabarbarin tun daga daren Idi har a gama me, har a gama sallar, har a gama huɗuba. An so a ita kabarbari ranar sallah garama kenan, ba kamar sallah babba ba. Tun daga cewa rana ta faɗa an ga wata, tun daga wannan lokacin aka laganta mana mai ta kabarbari ba adadi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. An so ita ta yi har sai an gama huɗuba sai a daina. Saboda me? Saboda Allah yana cewa wala tukmilu iddata, idda ta kwanakin azumin Ramadana ake nufi. Wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Godiya ne ga Allah. An sunnanta shi kabarbarin nan tun daga sallar Idi, Idi karama, sallah karama aka sunnanta, ba sai sallah babba ba. An so ranar sallah karama mutum ya fara da cin dabino. In ba dabino, ɗirki abincinka, abincin da aka dafa ma dan nan. In ba ka da dabino, in da hali dabino, dan Annabi da dabino yake fara karyawa ranar sallah karama. Dabino guda bakwai yake ci sai ya tafi Idi. Kai ma ba a so ka tafi ka ce yana dawo ci dabinon babu, malam samu tuwon ka lafiyayye ka ci a danna sai a tafi. An karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce Annabi baya sammakon tafiya ranar Idi sai ya ci dabinai guda bakwai. Dabinai yake ci, waya akuluhunna witran, wutri yake ci. Imam Bukhari ne fitar da wannan hadisin. An so in za a tafi a saba hanya, a tafi ta wannan hanyar, to in za ka dawo sai ka biyo ta wata hanyar, sunna ne. In ba samu dama ba shikenan, abu ta wata hanyar da ka biya yi. Saboda Jami'ar ya rawaito ya ce Annabi ya kasance ranar Idi yana saba hanya. Mama na saba hanya, in ya bi ta wannan hanyar, to in za a dawo sai a bi ta wannan hanyar. Tun muna yara haka za ga iyayen mu suke nuna mana. Babu laifi ka faɗa wa ɗan uwanka a wannan ranar, ka rinka ce mata taqabbalallahu minna wa minka, taqabbalallahu minna wa minkum, ya halatta. Saboda ga Jubairu bin Nufairin ya ce sabon Annabi idan suka haɗu da junansu ranar Idi, zaka ji suna faɗa, shashi yana faɗa wa shashi, taqabbalallahu minna wa minka, taqabbalallahu minna wa minkum, ma'ana Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. In kai da wasu ba laifi ba ne. Yan uwa, yan uwa na mu'mini, babu laifi ranar sallah ayi wasa a wasan da ya halatta, ayi wasa wasan da ya nisanta daga ayyuka munkari da saban Allah, ba a rinka wasan da za a saba wa Allah ba. An so sa tufafi sabo ɗau don a bayyanar da farin ciki. Kai wannan rana ba a buƙatar bakin ciki, ba a buƙatar duk inda ganga ka saki fuska, ka rinka walwala, ka rinka ƙirƙiro murmushin ba ko da kai Allah ya yi kamar murmushi, salamu alaikum, a rinka murmushi, ana buɗe fuska, ana murmushi, a rinka yi haka ake so. An karɓo daga Sayyida Aisha ta ce sai na Abubakar radiyallahu anhu ya shigo gidana, gidan Annabi, sai ya da wasu 'yan mata, ƙananan yara mata, suna ainihin waƙa a gidan Annabi. Annabi yana lulluɓe da tufafinsa, sai na Abubakar ya hantare su, ce kai, a gidan Annabi, a gaban Annabi za ku rinka waƙoƙi? Kaga waƙoƙi ne masu kyau fa, ba waƙoƙi aka ce na ba, waƙoƙi ne masu kyau. An ce waƙoƙi suke ma akan irin kirari da godiya ga Allah da Allah ya taimake su a yaƙin Badar. Kaga wannan ai ba matsala ba ne. Sai Annabi ya buɗe fuskar sai ya ce da'ahuma, yale sai ya Ababakarin, fa innahuma ayyamu idin, domin ranar Idi ne. Ranar Idi ana buƙatar walwala, ana buƙatar nishaɗi. Sai yasa ƙananan yara da matan ku bari su su yi, amma ba lallai sai da ku manya ba. Amma in dattijai na cikin mu tsofaffi sun yi ba matsala, kamar yadda dattijan suka yi a masallacin Annabi. Mutanen Habasha suka rinka kari na takwabba, takobi da mashi a masallacin Annabi, suna kari, suna ainihin Abal Qasim sayyidun, Abal Qasim sayyidun. An gane, suna kari, wannan ina kai suka, wannan ya kare, suna baban Alƙasim shugaba ne, Abul Qasim sayyidun. Wannan babu laifi, an gane. Kuma babu laifi ƙananan yara da mata irin hawan sallan nan da ake su je titi su kalli sarki, duk babu laifi, a ƙyale su, zuciya ta sarara, babu laifi. Jama'a, wannan shi na taƙaice, a takaicen taƙaice jama'a, mun gama azumi, Wataƙila da gobe mun haɗa, wataƙila sai jibi in an ga wata gobe 29 za a yi tashi da azumi sallah. In ba a gan shi ba sai a cika kamar yadda Annabi ya ce, kamar yadda shari'a ta ce. Jama'a, mu kula, azumin nan tarbiyya ce. Azumi ya tarbiyyantar da mu abubuwa da yawa. Shine hikimar da Allah ya wajabta mana. Daga ciki ya ce la'allakum tattakuna. Da wahala kaga mutum yana saboda azumi, duk mun kiyaye. To ana so ka dore. An zaɓi watan Ramadana ne ƙwaya ɗaya don ya gyara mu, a daina sabo, a daina zunubi. To so ake har shekara mai zuwa kuma ka ƙyale zunubin nan. Wata guda ka saba, ka saba kuma barin zunubi, to ka dore. Jama'a, azumin nan da ya koya mana wata tarbiyya, jama'a, juriya da haƙuri. Domin da azumi da wahala ka gana faɗa. Har azumi ya koya mana idan ɗan uwanka shaidan ya rinjaye shi, ya ci mutuncin ka, ce a'a, inni sa'imun. Ballantana sunnar Annabi da ta koya mana, in ɗan uwanka ya zinduma ma zage, ka ce gafarallahu laka, Allah ya gafarta ma. In ya ƙara zinduma ma, ka ce gafarallahu laka, Allah ya gafarta ma. In ya ƙara zinduma ma, ka ce Allah ya shigar da kai aljanna. Da wahala bai rungume ka ba. Haka sunna ta koya mana. To mu ɗore. Azumin nan ya tarbiyantar da mu da juriya da haƙuri, domin azumi dole sai an yi haƙuri. Yadda muka jure yin wannan, zaka ga ba ma fada. To da an ya fita, ana son ya koya mana tarbiyya ta haƙuri. Haƙuri ya koya mana, haƙuri da tarbiyya ta me mun jure wa yunwa. To jama'a, idan azumi ya fita, mu ƙara jure wa yunwan nan mai tabbatar da sai halali za mu ci. Kada mu yadda mu ringa cin haramun. Yana daga cikin abin da yake koya mana kenan. Ka jure wa kwana 30, yanzu haramun ne nan ɗan yunwar da ka ji awa 1, awa 2, ka ce kai lallai sai ka ci haramun. Malam, azumi yana wannan mana wannan tarbiyya. Azumi, malam, jama'a, ya koya mana tarbiyyar me? Taimako. Azumi za ka kowa yana son ya taimako, malam. Da abin da Allah ya hore ma na abinci, na ruwa, na kuɗi, na menene, jama'a, ana son wannan tarbiyyar mu ɗore da ita. Hikima ce, jama'a, hususan wannan zamani rayuwa ta yi tsada, abubuwa sun yi tsada, jama'a da dama ba sa samun abin da suke ci, amma a wannan watan suna samun abin da suke ci. To mu ɗore. Kai da kake alherin nan, ko kai alherin nan da wannan watan mai alfarma na abinci, to kar ka manta ka ce kuma ai sai shekara mai zuwa za a ƙara alheri. Jama'a, an da ku za a da ku. Saboda haka ya koya mana kyauta da alkhairi. To don haka mu ɗore da wannan alkhairin, da wannan kyautar, da wannan alkhairin da muka saba da tausayin nan, dan mun ɗanɗana yunwa na wata guda. To mu rinka tunani fa in watan ya tafi fa haka wasu suke kwana da yunwan nan, su wani da yunwan nan. To duk inda ka ɗan samu cikin tafin hannu ka bayar. Jama'a, yanzu muna wani zamani da ba sai lokacin zakka ne ya zama wajibi ba. Akwai wani hadisi na a cikin Sunanin Nasa'i da Annabi ya ce yayin da ake cikin kunci da wahala, to jama'a, ku fitar da dukiyoyinku ku rinka yin alheri, wajibi ne, ba sai lokacin zakka ba. Wannan hadisi yana nan a cikin Sunanin Nasa'i, kitabun zakati. Dan haka jama'a, muna cikin wannan lokacin da dole ne yanzu kowa ya fito da abin da Allah ya hore masa, ka rinka bayarwa, a rinka bayarwa. Saboda me? Saboda mu samu ainihin tallafuwa, mu samu kai gaci. Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana, Ubangiji ya taimake mu. Allah ka duba, mun yi kwana 30, mun tawo 29 muna azumi. Allah ka kalli azumin da muka yi, ka yafe mana. Allah ka kalli azumin da muka yi, ka yafe mana. Allah, kiyamun lailin da muka yi, ka yafe mana. Ubangiji, alherin da muka yi na kyauta da alkhairi da sadaka, Allah ka karɓa, ka karɓa Allah. Allah ka kuma hore mana dorawa, ka hore mana biyayya gare ka bayan azumin nan ya tafi. Allah, marasa lafiyan mu ka ba su lafiya. Allah, wanda suke fama da kunci da takura, Allah ka yaye musu. Ubangiji, muna fama da baƙaƙen azzalumai a wannan ƙasa tamu. Allah ka kama na ɗauki, Allah ka kama na ɗauki. Allah, mun rasa yadda za mu, Allah, mun rasa yadda za mu da baƙaƙen azzaluman ƙasar nan. Amma Ubangiji, ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, anta fawqahum qahirun. Allah, kana sama da su. Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin baƙaƙen azzaluman ƙasar nan. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka datar da mu. Allah, ka samar da cikin wanda kake yantawa wannan wata mai alfarma. Allah, ka yafe mana. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka yarda da mu. Allah, ka maimaita mana shekara mai zuwa mu dawo mu ci gaba da biyayya gare ka a wannan wata, domin annabinka ya gaya mana, ya ce wanda ya ƙara shekaru alheri ne a gare shi inda ya yi biyayya ga Allah. Allah, ka hore mana biyayya gare ka. Allah, ka datar da mu. Allah, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radi Allahumma an a'immatil mahdiyyin wal khulafa'ir rashidin اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين الأحياء والميتين, واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وجنبنا الخطايا والآثام, واجعلنا برحمتك من أتقاء شهر رمضان ومن أتقاء النيران. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك واجعل عمله في رضاك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سحاء رحاء دار عدل وإيمان وسائر بلاد المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى الصلاة.